Haihu waɗanda suke shayar da jaririnsu a kwance. Ko kun san dalilin da ya sa ma'aikatan jinya na hana shayar da jariri yayin da kike kwance? Wasu na cewa ai a cikin method ɗin breastfeeding an lissafo har da cewa za ka iya shayar da jaririnka a kwance, amma duk da haka ma'aikatan jinya na hana mutane yin amfani da wannan method ɗin. Ba su ko menene dalilin? Dalili ko shine idan har kike yi wannan breastfeeding yayin da lokacin da kina kwance is not suitable for all women. Ba kowanne mace ba ne za ta iya amfani da wannan method ɗin. In wani ya yi ya karɓe shi, wani to ba zai karɓe shi ba. Kuma duba da haka ma, still akwai dubban dalilai da yawa da ma'aikatan jinya ke hana wannan feeding ɗin, wannan method ɗin feeding ɗin, saboda yaron zai iya aspirating, kuma yaron zai iya kamuwa at risk of otitis media da dai sauransu. To amma a yau za mu yi focusing akan aspiration ne. Me yasa ake cewa a yi feeding in upright position, da kuma menene illan idan mutum ya yi abin ya method na lying down, a kwance ka kai feeding na jaririnka, ko kuma wani abu makamancin haka. Abu da ya sa ma'aikatan jinya na cewa ka yi feeding na jaririnka, especially idan har kina da large breast, irin mamanki babba ne, ko kuma idan lokacin da kina lying down, lokacin da kina feeding a kwance, idan har kina jin bacci ko wani abu makamancin haka, idan bacci ya ɗauke ba ki san abin da zai faru ko kuma zai auku ba. Da kuma akwai daɗi ba labarin al'ajabi da yake ɗauke tare da wannan dalili. Abu na fari da ya kamata ku lura shine the best method na breastfeeding shine ki yi shi a zaune. Kina zaune in upright position at 90 degree, kina zaune, ki sa babyn ki a kan babyn ki a nan, ɗuwawun babyn ki a tafin hannunki, sannan ki ja shi, ki rungume abinki, sannan ki feeding yatsun ki huɗu a ƙasa, sannan ki abin nan babban thumb naki a sama, sai ki feeding yadda ya kamata. Wannan shine asalin method ɗin feeding ɗin da ya kamata kowace mama za ta iya ta yi amfani da shi. In kina da kujera, za ki iya amfani da kujera. Idan baki da kujera, za ki iya amfani da normal floor na ɗakin ki, sai ki zauna, ki tabbatar dai kin zauna a 90 degree. Idan babyn yana miki nauyin ɗauka ko kuma ya miki abin da za ki iya supporting da breastfeeding pillow. Baki da breastfeeding pillow, za ki iya improvising da normal pillow a gida. To idan kika yi wannan, shine the best method ɗin da zaki feeding naki cikin kwanciyar hankali, kuma ba ki samu wani irin as wani side effect ko kuma wani abu da zai iya aukuwa ba. Illa kawai bayan kin gama wannan feeding ɗin, kamata yayi a ce kin yi burping na abun nan, kin sa jaririn ki yayi gatsa, sannan ki kwantar da shi, shikenan. Wannan shine asalin normal shayarwa, kuma shine mafi inganci wanda ya fi kowanne su lafiya. Amma kuma idan kika ce za ki yi feeding a kwance, idan na ce zan faɗa muku dalilin da ya sa kai tsaye ba zai shiga kanku ba, amma bari in baku labarin wata mata. Wannan matan ta kasance tana da jiki kuma tana da manyan mama. To da ya zo ta haifi jaririnta, immediately ta zo za ta yi feeding jariri. Kusan idan mutum ya haihu akwai wannan wani gajiya da yake zuwa mishi da shi. To ita kuma sai da ta saka yaro jariri a nono tana bashi, sai bacci ya kwashe ta. To dukansu biyu a kwance suke. Da bacci ya kwashe ta, ashe ta bar wa nono ya faɗi a kan yaro, yaro kuma yana kici-kici. To kun san yaro idan ya ji wahala yayi wahala ba sa kuka. Sai dai in kai ne kana kallo physically za ka iya ba su taimakon gaggawa, especially abu da ya shafi numfashinsu, ba su iya kuka ko ihu don neman taimako ba. Ita kuma matan nan tana bacci haka yaron nan har ya zo ya rasa rayuwarsa. Da ta tashi daga bacci sai ta kalla nonon ya rufe hancin jariri, jariri baya numfashi, ya riga da ya rasu. An kawo asibiti, an yi confirming nasu, an yi confirming cewa ya babyn ya riga da ya rasu. To kun san menene illan wannan feeding ɗin? Da a ce yanzu a zaune take, idan ta yi gyangyaɗi gyangyaɗi ta ɗan yi gig haka, kun ga dole za ta tashi, kuma hankalinta zai nuna mata cewa eh fa jaririn yana hannunta har yanzu. Kun ga za ta iya gyara shi ko wani abu makamancin haka. Amma kuma kun ga da ta bar mishi gaba ɗaya, gashi ya yi abin nan ya rasu ma bata sani ba, kuma baccin ya kwashe ta, bacci mai nauyi ya zo ya kwashe ta. Amma in tana zaune fa, ba yadda za a yi bacci mai nauyi ya tafi da ita gaba ɗaya ba tare da ta sani ba. Shi yasa ma'aikatan jinya na cewa mata su yi ƙoƙari. Yes, an san cewa ki tashi ki zauna yayin feeding yana da matuƙar wahala, kuma shine yana ba mata da dama da wahala, amma kuma idan kin sa ran zaki kuma kina son lafiyar babyn ki, to kin ga in kika yi sau ɗaya, biyu, har zai zo ya zama jikinki, sai kin haƙuri kuma sai kin jure. Shine kuma the only best method ɗin da zaki yi kuma ki ji daɗin shi ba tare da kin sha wahala ko me ba. Amma kuma in baby yana kwance ne, kin kalla akwai Abinan yaro zaki iya bar wa jariri nono, bacci zai iya kwasan ki, kuma numfashin jaririn gashi nan. Kuma kun san cewa akwai yaron numfashi, kusan yaro zai iya kamuwa da irin otitis media ko wani abu makamancin haka da dai sauransu. Shi yasa yana da kyau ku kasance cikin position mai kyau, ku kasance kun yi feeding a upright position, ku tashi ku zauna. In case of bonding ma, yes, bonding tsakaninki da jaririnki akwai daɗi tukun, amma kuma in kin saba feeding a kwance, zaki sha wahala, yaro zai na maƙale miki kullum kwance kwance. Amma in wacce ne fa kin tashi kin zauna kin yi feeding nashi kin aje. Ko a gargajiyance iyayenmu na da suna abinan encouraging yara ko kuma mata, mace mai sabon haihuwa akan cewa idan za ta yi feeding fa ta tashi ta zauna ido na ganin ido kafin ta yi feeding, kar ta je ta bada a wajen da bai dace ba, ko kuma ko nono ya rufe idon jariri ko hanyar numfashi har a rasa jariri. Na gode, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma ku share wannan bidiyo domin sauran jama'a masu amfana. Bye bye.